Haka nake. Na yi bayani cewar akwai refunds guda biyu, ma'ana mai da kuɗi kashi biyu ga alhazan da suka samu uzuri na gudanar da aikin hajji a shekara ta 2022 ɗin da muke ciki. Wanda na ambata cewar in Allah ya yarda za mu bi kadi na dukkan abin da yake na haƙƙin alhazai wanda yake a tattare da hukumar alhazai ta tarayyar Najeriya da ake kira NAHCON. Na farko na ce akwai kuɗaɗe na refund, wato wanda za a maiwa da alhazai waɗanda suka biya 2,500,000, wanda kuma na faɗa cewar kuɗin aikin hajji bai kai wannan kuɗi ba, ya tsaya akan 2,400,000 da kusan 90 da wani abu ne, wanda ya nuna kowane Alhaji zai samu ragi na naira 50,000 da ina jin da naira 300 da wani abu ne, wanda a zuwa yanzu mun biya kusan kashi 75 cikin 100 na waɗannan alhazan. Kuma muna kira ga dukkan waɗanda ba su ba da asusunsu ba da su gaggauta ba da asusun, domin muna biyan wannan kuɗaɗe ne online kai tsaye cikin asusun dukkan wanda ya kawo a bankinsa. Haka kuma akwai kashi na biyu wanda muke magana na services not rendered, ma'ana alhajin da ya je aikin haji da zummar zai kwana 35 kuma ya kwana 30 ko 31, wanda muka ayyana cewar in Allah za mu bi kadin wannan ragowar haƙƙi na Alhaji ko hajiya. A zuwa yanzu mun kammala dukkan ƙididdiga da yarjejeniya da ita hukumar alhazai ta ƙasa da ake kira NAHCON, kuma sun yi alƙawarin Allah da za su dawo mana da ragowar kuɗaɗen abinci na dukkan alhazanmu na jihar Kano na kwana 4 wanda ba su samu uzurin yi ba a wannan. Kuma in Allah ya yarda kowane lokaci daga yanzu ɗin nan muna saurare, kuma in sun bayar, tunda duk Najeriya ne ba su ba da wannan ba, saboda ana ƙididdiga abin da ake kira reconciliation kenan. To mu Kano mun gama kuma mun san abin da za a bayar, illa iyaka muna sauraron hukumar alhazai ta ƙasa da ta saka mana wannan kuɗaɗe, sannan kuma za mu sanar da kuma gayyaci dukkan alhazai waɗanda wani abin ya shafa domin ba su kuɗaɗen su. Kamar yadda na faɗa, akwai ɓangare na masu adashin gata da ake kira Hajj Savings Scheme. Akwai waɗanda cikin ƙudura ta Ubangiji Allah ya karanta suka je, akwai kuma waɗanda ba su je ba. Waɗanda ba su je ɗin nan ba su ma suna ɗaya daga cikin alhazanmu kamar yadda muka faɗa a alhazai da muke kira gare su. Kasancewar ita hukumar alhazai ta ƙasa mafi yawancin su ta tura musu kuɗaɗen su kai tsaye kamar yadda suka buɗe asusun su a Jaiz da ƙashin kansu. To ga dukkan waɗanda kuma ba su karɓi kuɗaɗen su ba, mun yi magana da hukumar alhazai ta ƙasa da cewar za su zama automatic, za su zama ɗaya daga cikin sahun gaba ga wanda yake so ya aikin haji a wannan hukuma ta mu. Kuma hukumar alhazai ta ƙasa ta amince cewa 100% mu ne za mu ɗauki ɗawainiyar su, ba Jaiz ko kuma hukumar alhazai ta tarayyar Najeriya ba, duk Najeriya ma haka akai. Sannan na biyu kuma ga wanda duk suke buƙatar kuɗaɗen su su ma a cikin wannan tsari, muna roƙon su su gaggauta zuwa domin su rubuta takarda, kuma insha Allahu karim daga nan zuwa rana ita za mu biya kowa. Ba muna nufin cewar mun gama biya ba ne, amma dai waɗannan su ne ranaku da muka ɗeba ga duk wanda yake buƙatar ya gaggauta ya zo ya karɓi kuɗaɗensa. Ga wanda kuma bai iya rubuta ba ko bai samu wannan labari ba zuwa yanzu, ƙofa a buɗe take, ko bayan wannan sati guda za mu ci gaba da biyan ga wanda yake da buƙata. Sannan kuma kamar da na faɗa, insha Allahul karim muna fata daga ranar Litinin mai zuwa za mu fara karɓar kuɗin adashi na dukkan wanda yake da buƙata. Sannan kuma wanda suka bar kuɗaɗensu za mu ba su form, sannan kuma za su kawo dukkan rasitansu na baya, za mu ba su sabon rasiti na wannan shekara tare da buɗe musu fayil don fara process a matsayin su ne mataki na farko da kuma alhazanmu na farko da in Allah ya amince.